An buƙaci al'umma da ƙungiyoyi da su riƙa bibiyar ayyukan da gwamnatoci ke sanyawa a cikin kasafin kuɗin suna kowace shekara domin samun daidaito da kuma nuna kaucewa almundahana yayin gudanar da ayyukansu. Buƙatar hakan na zuwa ne yayin taron ƙungiyar masu sauraron shirin wasan kwaikwayo da shugaban wato Shudlas, wanda kamfanin Moving Image ya shirya tare da gabatar da matsaloli ko kuma makaloli daga hukumomi da ke yaƙi da cin hanci da rashawa. Abokin aikinmu Mujahid Wada Musa na da cigaban wannan rahoton.
Shugaban kamfanin Moving Image, Abdulkarim Muhammad, ya bayyana cewa shirin wasan kwaikwayon shugabanci ne ya haifar da ƙungiyar Shudlas tunda suka fara shirin a shekarar 2018, kuma ƙungiyar Shudlas ta ga dacewar rungumar harkar yaƙi da cin hanci da rashawa.
To, wannan manufar shirya wannan taro, akwai wata ƙungiya ta shugabanci, Radio Drama Listeners Association, wato Shudlas, ita ce ta shirya wannan taro. Amma abin da ya haifar da ita shine wani shiri na Moving Image da muka yi na drama shugabanci. Suna bin wannan shiri tun 2018 da muka fara, har suka gama gamsu da cewa ya kamata su rungumi harkan yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, wanda yake shine suka kafa wannan ƙungiya domin asasa wannan manufa.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar Sudlax, Comrade Murtala Sokoto, ya ce yanzu haka ƙungiyar tana da cikakkiyar rijista kuma suna son ci gaba da wayar da kan mutane illar da cin hanci da rashawa ke yi wa al'umma.
Yau a rana ce da muka karɓi certificate ta zama nan ƙungiya da ta ƙungiya a matakin ƙasa. Kuma idan ka duba, an gabatar da ƙasidodi daban-daban wanda suka shafi a kan aikin wannan ƙungiya na ƙoƙarin zaƙulowa da bibiyar ayyukan da ake wa mazaɓu da ayyukan da gwamnati ke yi wanda suka shafi ayyukan al'umma.
Mai ba da shawara a ƙungiyoyi daga jihar Borno, Ambasada Mai Abba Maudu, ambasadan zaman lafiya, ya bayyana cewa makalolin da hukumomin ICPC da EFCC da kuma irin tallafin da gidauniyar Makasa ke bayarwa, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Abubuwan da aka kira kamar ƙungiyoyin EFCC da su ma ICPC da kuma su Moving Image da kuma su Sutlac wanda suka shirya wannan abun da haɗin gwiwa, gaskiya a irin bayanan da suka gabatar sun fahimtarwa kai akan wayanda ba mu san abubuwan da yake wakana ba, amma yanzu mun sani ta ɓangaren cin hanci da rashawa, kuma yadda za a gabatar da abubuwa ya daidaita kamar a arewacin Najeriya. Kuma bayan haka, irin bayanan da aka bayar dan ya kawo akwai irin taron da aka yi haɗin gwiwa da kuma haɗin kai na irin wayan da suka zo suka halarta. Bayan haka kuma za a dukufa akan irin abin da yake faruwa a ƙasa.
Taron ya karkare da bayar da lambobin yabo ga gidauniyar Makasa da kamfanin Moving Image da CITAD da wasu daga cikin mambobin ƙungiyar ta Sudlax. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.